وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 103 a karatu da muke gabatarwa littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, wato littafin al'imam Ismail bin Muhammad Attaimi, wanda ya rasu shekaru 908 da suka shige. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana tare da shi. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 145, a ɗaya littafin shafi na 181 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan tsarin aƙidar Ahlus Sunna. Allah Maɗaukaki ya tabbatar da mu a kanta. Ya ce, thumma minas sunna, sannan yana daga tsarin sunna, al'inqiyadu lil umara'i, a yi biyayya ga shugabanni, wa sultan, da kuma mai iko. Yana daga tsari na Ahlus Sunna a yi biyayya ga shugabanni da kuma wani mai iko. Bi Allah yukhraja alaihim bisaifi, shine kada a fice musu ta amfani da takobi a yi fada da su. Ba daidai ba ne musulmi ya zare takobi ya yi fada da shugaba. Wa in jaru, kuma koda sun fanɗare, koda waɗannan shugabanni sun fanɗare, shi yasa ya kawo wannan kalma wa in jaru. Ba daidai ba ne musulmi ya fita daga biyayya ga shugaba har ma ya ɗauki makami ya yaƙe shi. Wa an tasma'u lahu, kuma lallai ne ku ji umarninsa. Wa an tuti'u, kuma lallai ne ku yi masa biyayya. Wa in kana abdan, kuma koda wannan shugaban ya kasance bawa ne, habashiyan, mutumin Habasha, ajda'a, mai zabtararren hanci. Idan ka bincike ƙabilu da suke zama a gabacin Afirka, kamar ƙasashe irin Ethiopia, za ka ga suna da wata al'ada inda suna sa zobe a bakinsu, za ka ga kunnuwansu a yanke, hanci. Wannan daɗaɗɗiyar al'ada ce tun zamanin manzon Allah. Wato annabi yana kamanta mana mutane da suka fi muni ta wajen halitta, ta wajen munin halitta da kuma al'ada. Mutum da kansa ya kasance yana yanke kunnensa ko ya yanke hancinsa ko leɓensa, wannan shi ake nufi da ajda'a. Aljada'u qat'ul anfi wa qat'ul uzni aidan wa qat'ul yadi wa shafati. Idan aka ce aljada'u da larabci, shine a wato gutsire kunnen mutum, a zabtare hancinsa ko a yanke leɓensa. Da larabci shi ake ce ma aljadu. To akwai hadisai da aka samu game da haka kamar guda uku daga manzon Allah. An samu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko yana Sahihu Muslim, babu karahiyyati ta'khiri salati an waqtiha al-muhtari.
Hadisi na 648, hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Abu Zar al-Ghifari ya ce inna khalili awsani, masoyina manzon Allah ya min wasiya, an asma'a, in ji umarnin shugaba, wa uti'a, kuma in yi biyayya ga shugaba, wa in kana abdan, ko da wannan shugaban ya kasance bawa ne, mujadda al-atrafi, wanda aka guntule masa sassan jiki. Wannan kai tsaye lafazin Abu Zar al-Ghifari, hadisin ya inganta, yana tabbatar da wasiyar manzon Allah gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Zar al-Ghifari wannan wasiya. Idan manzon Allah ya yi wasiya ga sahabinsa guda, wannan wasiyar ta shafi kowane musulmi masoyin manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 648. Sannan akwai hadisin Ummul Husayn al-Ahmasiyya, ita ma sahabiya ce, tana tare da manzon Allah a lokacin da ya aikin hajji. Ta ce ta manta, amma dai tsakanin Mina da Arafa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ga sahabbai a Mina, ya yi huɗuba ga sahabbai a Arafa. Lallai a cikin huɗubar da manzon Allah ya yi, kaga kenan Annabi ya yi wannan huɗuba daidai kusan rasuwarsa, domin bayan aikin hajji Annabi bai daɗe ba Allah ya karɓi ransa. Shi yasa kaji ana cewa hajjatul wada'i, hajjin bankwana, domin daga wannan hajjin kwanaki kaɗan Annabi ya samu a rayuwarsa Allah ya karɓe shi. To kuma hudubar da Annabi ya a wannan hajjin ake kiranta hudubar bankwana. A cikin hudubar ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Wa in ta'ammara alaikum abdun mujadda'un, kuma inda za a shugabantar muku da bawa wanda aka zabtare masa sassan jiki, fasma'u lahu, to ku ji umarninsa, wa ati'u, kuma ku yi biyayya, ma aqama fikum kitaballahi azza wa jalla, matuƙar hukuncin da ya muku ya dace da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin babu izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa musulmi ya yi biyayya idan an masa umarni da abin da ya saba ma Allah da manzo. Shi yasa Annabi ya sanya wannan ka'ida, ma aqama fikum kitaballahi azza wa jalla, matuƙar shugaba ya tsaye da hukunci wanda ya dace da na Alkur'ani, to haramun ne a saba mishi. To hadisin Ummul Husayn al-Ahmasiyya da take ba da labarin hudubar manzon Allah, wanda a cikin hudubar Annabi ya faɗi wannan kalma, domin za ka ɗauka kamar misali hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari ya ce, ausani khalili, masoyina ya min wasiya. To sai ka ce ai wannan wasiya ce ga Abu Zar shi kaɗai. To sai ga hadisin Ummul Husayn al-Ahmasiyya, kuma duka al-Imamu Muslim ya kawo su a littafin shi, yana babu wujubi ta'atil umara fi ghairi ma'asiya, hadisi na 1838, hadisin Ummul Husayn. Shi wannan hadisi na Ummul Husayn, kaga sai aka samu lafazi huɗu ba ce Annabi yayi ga musulmai, ya ce musu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To kaga wannan sako ne ga kowa. Idan ma ka ɗauka wancan wasiya ce ga Abu Zarri, to hadisin Ummul Husayn ya nuna Annabi ya yi maganar a gaban duniya gaba ɗayanta, saboda lokacin da aka tafi aikin hajji duk musulmai sun taho sassa daban-daban, musulmai daga sassa daban-daban sun haɗu a wannan lokaci da aka yi aikin hajji. An samu jama'a da yawa wanda sun yi mutum 100,000. Manzon Allah yake cewa ya ku mutane, ga saƙo. To wannan ba shi kaɗai ba kenan. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik kuwa yana Sahihul Bukhari, yanda al-Imamu Muslim ya yi babi akan a yi biyayya ga shugaba, haka nan al-Imamu Bukhari ya yi babi, babu sam'i wa ta'ati lil imami ma lam yakun ma'siya, ma lam takun ma'siya. Haka nan al-Imamu Muslim shi ma yi wannan babi. Hadisin Anas a Sahihul Bukhari shine hadisi na 6723. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, isma'u wa ati'u, ku ji umarnin shugaba kuma ku yi biyayya.
Wa in istu'mila alaikum abdun habashiyun, kuma koda an shugabantar muku da bawa mutumin Habasha. So a nan annabi bai ce wanda aka zabtare mai sassan jiki ba, amma dai ya ce bawa mutumin Habasha. So kaga an samu hadisai kashi uku ingantattu. Waɗannan hadisai suna tsakanin Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Wannan sai ya tabbata aqidar Ahlus sunna, tsari ne na sunna, ba a yi mata shugaba bore. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. A dalilin haka al-Imam Nawawi da yake sharhin Sahihu Muslim a juzi na 12 shafin 225 yana bayani game da hadisan nan da muka karanta. Ya ce hatta lauka na abdan aswada, abin da annabi yake nufi ko da shugabanku zai zama bakar fata. Ka duba dai Larabawa kuma zamanin manzon Allah. Idan aka ce Larabawa da suka yi zamani da manzon Allah sun fi tsafta, sun fi tsarkakan asali. Amma duk da haka manzon Allah ya ba da misali da bakar fata, ba ma bakar fatan ba, ya ce maqtu al-atrafi, da za a sa bakar fata kuma bawa wanda aka guntile mai sassan jiki ya zama shugaba gare ku. Shi na Imamu Nawawi ya ce fata'atuhu wajiba, biyayya ga wannan shugaba dole ne. Wa tutasawwaru imaratul abdi, ya ce to ya za a yi kuma har ma bawa ya zama shugaba? Ya ce yana iya yiwuwa, kaddara tana sawa, kaddara takan sa. Misali kuna da shugaba, idza wallahu ba'dul a'imma, wannan shugaba sai ya ɗauko bawa sai ya ɗora akan ku ya bashi aiki, to dole ka yi ma wannan bawa biyayya. Ya ce kuma au idza tagallaba alal biladi bi shaukatihi, mutum ne bawa sai gashi yana da ƙarfi, yana da kuɗi, yana da makami, ya samu damar ƙwace mulki. To idan ya samu damar ƙwace mulki ya za ku yi? Manzo Allah ya ce kumar biyayya. Wannan wata hikima ce, wannan wata hikima ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka lura akasari masu neman mulki ba mutane ne masu aƙida ta kware ba. Mutanen da za ka samu suna da ƙarfi, to za ka samu ba safai akan dace suna son addini ba. To idan masu addini za su yi faɗa da masu ƙarfi, babu shakka za a wayi gari an kakkashe masu addini. Shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda ya zama shugaba gare ku, ku yi mar biyayya. Ka'ida guda ce, idan bai yi umarnin da ya saba ma maganar Allah da ta manzon Allah ba, a nan kan fala sam'a wala ta'a. To kaga hadisai ga sunan ingantattu daga manzon Allah. Saboda haka sai wannan ya zama tsarin aqida ta Ahlus sunna, wato shine ayi biyayya ga shugaba. Allah ka samu iya. Kuma akwai hadisin Suwaid bin Gafla, Suwaid bin Gaflat al-Ju'fi, ya ce akwai zamanin Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ya masa wasiya, ya ce masa ya Aba Umayya, la'allaka an tukhallafa ba'di, ba mamaki in riga ka mutuwa, in ji Sayyidina Umar. Kaga bayan rasuwar manzon Allah an yi zamanin Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana shugaba yake ma Suwaid bin Gafla wasiya, wani babban tabi'i ne. Yace masa ya Aba Umayya, la'allaka an tukhallafa ba'di, ba mamaki in riga ka mutuwa. Abinda nake so in ce maka, fa ati'il imama, kai biyayya ga shugaba, wa in kana abdan habashiyan. Sayyidina Umar ya ce kuma ko da bawa ne mutumin Habasha. Sayyidina Umar ya ce masa in darabaka fasbir, idan ya dake ka kai haƙuri. Wa in amaraka bi amrin fasbir, idan ya maka wani umarni kai haƙuri. Wa in haramaka fasbir, idan yana raba abubuwa ya hana ka kai haƙuri. Sayyidina Umar ya ce wa in zalamaka fasbir, in ma ya cuce ka kai haƙuri. Me yasa? Saboda babu abin da Allah ke karbewa nan da nan kamar mulki. Saboda haka idan ma shugaba azzalumi ne, ƙyale shi, kwanaki kaɗan Allah zai raba ka da shi. Saboda haka yasa manzon Allah bai yarda a yi bore ga shugabanni ba. Wannan shine tsarin Ahlus sunna. Allah ka tabbatar da mu a kansa. Mu ci gaba. Yace wa minas sunna alhajju ma'ahum, yana daga sunna a yi aikin haji tare da shugabanni.
Wal jihadu ma'ahum, yana daga tsarin sunna a yi jihadi tare da shugabanni. Wa salatul juma'ati wal idaini khalfa kulli barrin wa fajirin. A yi sallar juma'a, a yi sallar idi a bayan dukkan na kirki da na banza. Wannan ita ce aƙidar sunna, babu shakka, domin malaman sunna suna cewa idan ma an rasa masallacin ƙwarai a gari, to juma'a kar ka yadda ka rasa ta, kar ka yadda ka rasa sallar juma'a, ka yi ta a bayan mutumin kirki da mutumin banza. Sallar juma'a ba a yadda ba, haka nan kuma sallar idi. Wannan yana Kitabul Mughni, Ibn Qudama ya kawo, mujallar na 3, shafi na 14. To amma asalin hadisin da aka samu, akwai hadisai da aka samu waɗanda suke nuna cewar za ka yi bi kowa sallah. Wannan ba abin da shi malamin da yake karantar da mu ba kenan. Ayin ka lura, ya ware juma'a da idi kadai, ya ce wa salatul jum'ati wal idaini. Waɗannan salloli guda biyu ya ware, bai ce kowace sallah ba. A nan ma sharaɗinsa shine idan babu masallaci na sunna. Amma matuƙar akwai masallaci na sunna, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mutum ya bi fasiki sallah. Al'imamu Malik, Allah ya mishi rahama, mazhabarsa ita ce idan ka bi fasiki sallah da gangan, baka da sallah. Wannan zaka gan shi a Sharhul Muwatta al-Muntaka, mujallar na farko, shafi na 236. Shi yasa da yake mazhabar akasari mutanen yammacin Afirka Malikiya ne, zaka ga suna sa ido akan limamai da yawa. Da liman ya ɗan yi kuskure, ka jana kai, ni dai ba zan bi shi sallah ba. Asali saboda mazhabar al-Imamu Malik, na haka za a ce ma wannan limamin baya kulle, ba za mu bi shi ba. Babu shakka magana na da asali. Al-Imamu Malik ya tsananta game da sallah a bayan fasiki, saboda ayoyin Alkur'ani sun tabbatar mana idan mutum mutumin banza ne, to ka nisance shi, shi yafi daɗi, shi yafi sauƙi. Ka nisance shi shine mafi dacewa. To wannan maganar ba ta nuna kowace sallah, ya kamata mu fahimce ta da kyau. Salatul jumu'ati wal idaini, kaga ya ayyana sallar juma'a da sallar idi biyu, karama da babba. Aqidar Ahlus sunna ita ce khalfa kulli barrin wa fajirin, za a yi ta a bayan na kirki da na banza. Amma ka'idar idan babu na kirki, idan akwai na kirki, ai ba daidai ba ne ka je ka bi limami wanda yake yana da aqida ba ta ƙwarai ba. Babu shakka akwai hadisin da aka samu daga sahabbai guda biyu. Na farko akwai Abu Huraira, wanda hadisin yana Sunan Dara Qutni, babu sifati man tajuzu salatu ma'ahu. Hadisin Abu Huraira, annabi ya ce as-salatu wajibatun alaikum ma'a kulli muslimin barrin kana aw fajirin. Sallah wajiba ce a kanku tare da kowane musulmi na kirki ko na banza. Wa in huwa amila bil kaba'ir, ko da yana aikata manyan zunubai. Wal jihadi wajibun alaikum ma'a kulli amirin barrin kana aw fajirin. Haka nan jihadi farilla ne a kanku, za ku tafi jihadi tare da duk wani shugaba na kirki ko na banza. Wa in amila bil kaba'ir, ko da yana aikata manyan laifi. Wa salatu wajibatun ala kulli muslimin yamutu barrin kana aw fajirin. Duk musulmin da ya mutu wajibi ne a yi magawarsa sallah, shi wannan musulmi na kirki ko na banza. Wa in amila bil kaba'ir, ko da yana aikata manyan laifi. Wannan shine hadisin Abu Huraira. Hadisin yana Sunan Dara Qutni, al-Musnad, Sunan Abi Dawud, yana babu imamatil barri wal fajiri. Amma hadisin bai inganta ba. Wato duk wani hadisi da zaka gani riwayar Abu Huraira wacce take nuna cewar za a bi kowa a sallah, wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba. Akwai riwayar da ta zo as-salatul maktuba wajiba khalfa kulli muslimin, khalfa kulli muslimin. Sallar farilla dole ne a bayan kowane musulmi. Wannan ma riwayar Abu Huraira ce. Barran kana aw fajiran wa in amila bil kaba'ir. Akwai riwaya ta uku, sallu khalfa kulli barrin aw fajirin. Wannan ya taho da lafazin umarni, sallu khalfa kulli barrin aw wa fajirin.
To hadisan dukkan su ba su inganta ba, wanda zaka gani a Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 3478. Riwaya ta biyu ita ce riwayar Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. Waɗannan riwayoyi biyun gaba ɗayansu ba su inganta daga manzon Allah ba. Za ka gani a littafin Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram, al-Imam San'ani ya yi magana, yana juz'i na 2, shafi na 272: hiya ahadisun dalatun ala sihhati salati khalfa kulli barrin wa fajirin, illa annaha kullaha da'ifa. Yace hadisai ne da suke nuna cewa za ka bi kowa a sallah, sai ce amma duk inda hadisin yake, in ka tara su, babu guda ɗayansu da ya inganta daga manzon Allah, babu guda ɗaya. Amma mu fahimci aƙidar Ahlus sunna a nan. Tsari na sunna shine kar ka yadda sallar Juma'a ta wuce ka, kar ka yadda sallar Idi ta wuce ka, ko da kuwa fasiki ne limamin ka, bi shi sallah, ka gama naka, sauran kuma yana tsakanin shi da Allah. To za ka ga mutum ya tafi gari ya ƙi yin sallah da mutane, wai saboda aƙidarsa, yana ganin aƙidar ƙwarai ce, alhali kuskure ne, bai san cewa ya bar tafarkin sunna ba, ba aƙidar ƙwarai ba kenan. Domin inda za ka mutu a ɗan wannan tsakanin, mutanen garin in sun ƙi maka sallah ba su yi laifi ba, don ba su san kai musulmi ne ba. To kaga, amma inda za ka bi su sallah, duk da cewar aƙidar da akwai aibu, sun tabbata kai musulmi ne, ka ɗan samu gata. Sai mu ci gaba. Ya ce wa minas sunna, yana daga sunnar Manzon Allah, yana daga tsarin aƙidar Ahlus sunna, as-sukutu amma shajara baina ashabi rasulillah, a yi shiru, a kame bakuna game da rikici da ya auku a tsakanin sahabban manzon Allah. Wannan shine tsarin aƙidar Ahlus sunna. Ka yi shiru, ka kame bakinka, ka daina ma bincike akan rigingimu da suka auku a tsakanin sahabbai. Wajibi ne musan meye tsarin sunna game da sahabban Annabi Muhammad. Ya ce as-sukutu amma shajara baina ashabi rasulillah, a yi shuru shine as-sukutu. Idan kaga mutum ya buɗe baki yana ta bayani game da rigingimu tsakanin sahabbai, wannan bai fahimci ma aqida sunna ba. Kuma za ka fahimci wannan tun daga littafin Risala. Littafin Risala, kaga littafi ne wanda kusan ya shahara, yana da wahala ka je ƙasar musulmi baka samu littafin Risala ba. Kuma wanda ya rubuta Risala ɗin nan, Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani, ana kiran shi Malikun As-Sagiru, ƙaramin al'imamu Malik. Shekararsa 1133 rabonsa da duniya a yau. Wannan littafin na Risala da kake gani, wanda ya rubuta, rabuwansa da duniya shekara 1133. Saboda haka yasa duk malaman sunna idan suna bayani game da aƙida ta ƙwarai, sukan yi misali da littafin Risala. Domin in ka dubi Risala, ya gabatar da babi musamman akan aƙidar ƙwarai. Yana cewa wa Allah yuzkara ahadun min sahabati rasuli, kada a ambaci wani daga cikin sahabban manzon Allah illa bi ahsani zikirin, sai dai ambato mafi kyau. Kaga yana karanta da mu aqida sunna kenan, wanda shekara 1133 da ya wuce, wanda mutuwar sama ba ma rubuta littafin Risala ba, saboda ya rubuta Risala yana da shekara 15 a duniya. Dan shekara 15 rubuta littafin Risala, kuma kafin ya bar duniya sai da aka wayi gari ana maganar a duniya wato wanda ya kai shi ilimi kaɗan ne. To Risala kenan ya rubuta ta yana yaro ne ma. To sai ka auna shekarun Risala a doron ƙasa tsakaninsa da manzon Allah gaba ɗaya bai wuce shekara 299 ba tsakanin shi da rasuwar manzon Allah. Saboda haka su ne a zamanin farko, yana cikin as-salafu salih, Allah ya mishi rahama. Ya rubuta wannan littafi kuma Allah ya ma littafin albarka. Saboda haka yasa littafin yana nan har yanzu, sai sharhinsa ake ta yi.
A cikin littafin yana bayani game da aqidar sunna, ya ce wal imsaku amma shajara bainahum, a kame bakuna game da abin da ya auku a tsakanin sahabbai, a kame bakuna, a daina magana a kai. Wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij, su ne mafi cancantar a nema musu kyakkyawar kalma idan za a yi magana a kansu. Kai musulmi, wa ya fi dacewa a ce ka kyautata magana a kansa? Shine sahabin manzon Allah. Wa yudhannu bihim ahsanul madahib, idan za a yi zato, to zato da za a yi masahabbai ya kasance mafi kyawun zato, tafarkinsu ya fi na kowa kyawu. Wa ta'atu li a'immatil muslimin, sai ya ce kuma dole ne a yi biyayya ga shugabannin musulmai min wulati umurihim, waɗanda ke jibintar al'amura, wa ulama'ihim, da kuma malamansu. Na'am. Wattiba'i salafi salih, da kuma bin tafarkin magabata na ƙwarai. Waqtifa'i atharihim, a riƙa neman sanin gurbin wato halaye na mutanen ƙwarai waɗanda sun gabata. Wal istighfar lahum, kuma a rinka nema musu gafaran Allah. Wannan duk maganar mai risala ne. Su kaga maganar mai risala ta dace da maganar mai littafin nan. Yace wa minas sunna as-sukutu amma shajara baina ashabi rasulillah. Yana daga sunna, yana daga tsarin sunna a yi shuru, a kame bakuna, a daina maganganu game da rikici da ya auku a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. In ka dubi Suratul Hujurati, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, ya ce wa qad ta'abbadna bil kaffi amma shajara bainahum. Al-Imam al-Qurtubi mai littafin tafsiri shi ma haka ya faɗa. Ya ce ibadar mu, wato kama baki, kama baki, kar ka yi magana game da rikicin sahabbai, ibada ce ga Ahlus sunna. Idan an ce ibada ne, in ka kama baki lada za ka samu. Ka kama bakinka, kar ka yi magana game da su. Wa Allah nazkurahum illa bi ahsani dhikri, kar mu ambaci wani sahabi sai da ambato mafi kyau. Me dalili? Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce li hurmati sahaba, saboda sahabbai suna da wani hurumi mai girma. Idan kana daraja manzon Allah, za ka daraja waɗanda suka yi zamani da manzon Allah. Wali nahayin nabi an sabbihim, bare kuma an samu hadisi wanda manzon Allah ya ce kar ka zage su, annabi ya hana, hadisi ingantacce. Wa anna Allah ghafara lahum, sannan in ka dubi alqur'ani Allah ya ce ya gafarta musu. To tunda an gafarta musu, duk wani abin da zaka faɗa a kai kamar kana neman ka nuna wa mutane gafaran da aka yi musu bai dace ba. In aka ce Allah ya gafarta musu, to duk wani saɓani da ya auku a tsakanin sai kai shiru kawai ka ƙyale. Wa akhbara bi rida anhu, kuma Allah ya faɗa mana cikin alqur'ani ba a wuri guda ba ya yarda da su. Wanda aka yarda da shi, kaga magana ta ƙare. Ba daidai ba ne ya zama kana tone-tone game da halayensu. Mutane ne babu shakka kamar mu, kuma kamar da manzon Allah ya faɗa ya ce kullu bani adama khata'un, duk wani ɗan adam mai kuskure ne. Wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure shine masu yawan tuba ga Allah. Duk wani ɗan adam mai kuskure ne. Idan ka ga mutum yana binciko laifukan wani, to shi ma ba na ƙwarai ba ne. To wannan shine ɗabi'ar mutane, musamman 'yan siyasa. Sai an nemo abubuwan kunya da ka aikata ko da ka tuba. To in ka lura, wannan bai samu asali daga karantarwar manzon Allah ba. Da yake siyasar gaba ɗayanta dama daga wajen kafirai ne, to shi yasa ta zo da wannan a dukunkune. Allah ka tsare mu. Amma abin da sunna ta karantar da mu, ba daidai ba ne ka binciki laifin mutum. Binciken shi kansa laifi ne. In ka dubi babuka da yawa, babuka na musulunci wanda annabi ya tsawatar mana akan mutum ya riƙa neman sanin sirrin wani, saboda duk ɗan adam yana kuskure. Kuma duk da wannan kuskure Allah ya ce ya gafarta ma sahabban Annabi Muhammad, ya yarda da sahabban manzon Allah. To idan kuwa ka yarda da Alkur'ani, za ka guji kyamar wanda Allah ya gafarta mishi, za ka guji kyamar wanda ya samu yardan Allah. Wannan maganar ba wai Kamar mai risala, kamar malamin nan, kamar al-Imam al-Qurtubi, su kaɗai suka yi ba. Duk littafin aƙida da aka rubuta a tarihin musulunci, al-Imam Safarini a littafin Salawami'ul Anwar al-Bahiyya a juz'i na 2 shafi na 385 ya ce mana: wallazi ajma'a alaihi ahlus sunnati, abinda duka ahlus sunna suka haɗu a kai gaba ɗaya ahlus sunna kenan, babu wani malami ɗaya wanda fahimtarsa ta saba ma wannan. Abinda malaman sunna suka yi ijma'i a kai, annahu yajibu ala kulli ahadin, wajibi ne akan kowane musulmi, tazkiyatu jami'i sahaba, ya tsarkake dukkan sahabban manzon Allah, ka haɗa su gaba ɗaya ka tsarkake su, bi isbatil adalati lahum, ka yadda dukkan su adilai ne. Wannan duk malaman sunna sun yadda, dole sai ka yi haka. Saboda haka yasa idan kana karanta hadisi, idan ka tsallake tabi'i, sai a ce hadisin ka gurgu ne, hadisin ka bai yi ba. Amma idan ka tsallake sunan sahabi, kamar misali ka ce tabi'i ya wane ya karantar da hadisi daga wani sahabi, ba kama kira sunan ba, malaman sunna suka ce hadisin ya inganta. Kar ma ka kira sunan sahabin, magana ta ƙare. Rashin kiran sunan sahabi baya aibanta hadisin manzon Allah. Me dalili? Saboda Allah ya yarda da su. Kar ka manta, Allah shi ya yi mu, ya saukar da Alƙur'ani, ya aiko manzon Allah. A cikin Alƙur'ani ya ce ya yarda da sahabban manzon Allah. Allah mahalicinmu ya ce ya yarda da su. Magana ta ya fi kowa sanin sirri. Idan waɗannan mutane ba na ƙwarai ba ne, Allah ya fi mu sani. Amma duk da haka Allah ya ce ya yarda da su, to magana ta ga. Don haka in aka ce sahabi ya faɗa, magana ta ƙare. Wanda Allah ya yarda da shi, mun tabbata mai adalci ne, ba zai yi ƙarya ga manzon Allah ba. Al-Imam Safari ne ya ce wal kaffi an ta'ani fihi, malaman sunna sun yi ijma'i, haramun ne musulmi ya soki sahabin manzon Allah. Wajibi ne musulmi ya kama bakinsa kar ya soki wani sahabi. Wasana'i alaihim, wajibi ne kowane musulmi ya yi yabo ga sahabban Annabi Muhammad. Sai ce dalili, faqad asna Allah subhanahu alaihim, saboda Allah ya yaba masahabbai fi iddati ayatin min kitabihil aziz, ayoyi da yawa a cikin littafin Allah mabuwayi. Cikin ayoyi masu yawa Allah ya yi yabo ga sahabban manzon Allah. Kuma cikin waɗannan ayoyi ya ce fa'alima ma fi qulubihim, haka Allah ya ce ya san me ke cikin zukatansu, amma duk da haka ya yarda da su. Allah ka samu iya koyi da su. Ala annahu law lam yarid anillahi wala an rasulihi fihim shay'un. Al-Imam Safari ne ya ce kai ka aje batun ma an samu aya, an samu hadisi, domin an samu hadisai daga annabi, annabi ya hana zagin su, an samu ayoyin Alkur'ani, Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su, kama aje duka biyu. La aujaba alhalu allati kanu alaiha min alhijra, yace in ka dubi tarihin su, mutum yayi ƙaura ya bar garinsa saboda addinin Allah, wal jihadu, mutum ya fita tare da manzon Allah a tafi jihadi, yana kare musulunci, yana kare manzon Allah, wa nusratid dini, mutum ya ba da taimako ga addinin Allah, wa bazlul muhji, mutum ya ɗauki zuciyarsa ya ba ma Allah gaba ɗayanta, ko da za a kashe shi a yaƙi, wal amwalu, ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya yi hidima da ita ga addinin Allah, wa qatlil aba'i, an kashe iyayensu, wal auladi, da 'ya'yansu, wal munasaha fi dini, da irin ƙoƙari da suka dinga nasiha game da addinin Allah, wa quwwatul imani, da ƙarfin imanin mutanen nan, wal yaqin. In ka duba lokacin da manzon Allah ya rasu, musulunci bai bar ƙasar Larabawa ba, amma daga rasuwar manzon Allah ba a samu shekara 20 ba sai da aka wayi gari a duniya babu mai ƙarfin musulmi saboda tsayuwar waɗannan mutane. Ba a kai ga zamanin Sayyiduna Usman ba sai da aka waye gari musulunci ya isa makuran gabas ta duniya, duk inda mai ƙarfi yake sun karya shi waɗannan mutane. To yanzu ga mu muna nan, zuwa ina muka kai shi?
Zuwa ina muka kai musulunci? Wai sai ka dubi waɗannan mutane, kamar yadda Alimamu Safari ne yake faɗa, waɗanda suka yi ƙoƙarin da ɗan adam bai taɓa yi ba a doron ƙasa. Shi yasa kaga Allah Maɗaukaki ya yaba musu, ya ce kuntum khaira ummati, ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya halitta na ɗan adam a doron ƙasa. Allah ya faɗi wannan. Don aka ce kuntum, ba da mu ake magana ba, da waye? Sahabban manzon Allah, su ne Allah yake magana da su kai tsaye. Shi yasa al-Imam Safari ne ya ce in ka aji ayoyi, ka aji hadisai, ka dubi tarihin kurum, ya ce wallahi idan mutum ya yi adalci, ya ce ya tabbata waɗannan mutane hum afdalu jami'il umma ba'da nabiyyihim, bayan Annabi Muhammad babu ɗan adam da ke da daraja irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce haza mazhabu kafatil umma, baki ɗaya al'ummar Ahlus sunna wannan ita ce aƙidarsu. Wa man alaihi al-mu'awwalu min al-a'imma. In ka ji tarihin wani malami, in dai ana la'akari da malamin a tarihi, to zaka ji wannan ita ce fahimtarsa. Babu wani malami wanda fahimtarsa ta saba ma haka game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka gani a littafin Kitabu Sunna na Abdullahi bin al-Imami Ahmad, juz'i na 2, shafi na 536, ya dinga kawo misalai sai da ya kai shafi na 592. Kitabu Sunna wanda yana nan ana samun shi a ko'ina, littafin yaron al'imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Sai mu ci gaba. Ya ce wa nashru fada'ilihim, kuma wajibi ne mu yaɗa falalan sahabban Annabi Muhammad, mu riƙa yaɗawa, mu riƙa karantar da mutane, saboda sahabbai sun samu falala daban-daban. Wannan yasa in ka dubi littafan hadisi zaka ga zai yi wuya a samu littafin hadisi wanda malamin bai ware babi na bayanin falala ba. Zaka ga ya ce falalan Sayyiduna Abubakar, falalan Sayyiduna Umar, falalan Sayyiduna Usman, falalan Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Haka zaka gani falalan Aisha, falalan Ummu Salama, falalan Sa'ad bin Abi Waqqas. Duk littafin hadisi in ka duba sai ka gani. Me dalili? Saboda aƙidar Ahlus sunna ita ce dole ne mu yaɗa falalan sahabban manzon Allah, wal iktida'i bihim, kuma dole ne mu koyi da su, dole ne mu koyi da su. Yace fa innahumun nujumu zahira, saboda su ne taurari masu haske. Idan aka ce az-zahira ana nufin al-mushrika. Radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Thumma tarahumu ala tabi'in. To bayan mun ji matsayin sahabbai a tsari na Ahlus sunna, to su kuma tabi'ai fa? Shi yasa kaga a tsari na Ahlus sunna idan an kira sunan sahabi sai a ce radiyallahu anhum, saboda babban abin da zaka samu a wajen Allah shine yardansa. To kuma Allah ya tabbatar ya yarda da su. Babu abin da ya kai ka samu yardan Allah, babu shi. Domin haka yasa idan an shiga aljanna, yan aljanna suna samun yardan Allah, yardan Allah ta fi aljanna daɗi. To su sahabbai tun da sun samu wannan shaida, idan an kira sunan sahabi sai a ce radiyallahu anhu. Amma idan an kira tabi'i fa, ya ce at-tarahumi alaihim, sai a nema musu rahamar Allah. To don haka idan aka kira sunan tabi'i sai ka ce rahimahullah, Allah ya masa rahama. Kaga ba a cewa radiyallahu anhu. Wato wani adalci ne, ba kuma dole ba ne. Ko da tabi'in ne ka ce radiyallahu anhu ba laifi ba ne, amma saboda tsarin Ahlus sunna abu ne wanda ke tafiya da hujja. Waɗancan sun samu yardan Allah, mu kuma fa sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. Kaga mu akwai sharaɗi, sai mun bi sahabban kafin mu samu yardan Allah. To shi yasa kaga ake bambanta at-taraddi ta sashin sahabbai wa tarahumu ala tabi'ina wa man ba'dahum. Radiyallahu anhu ga sahabi, rahimahullah tabi'i. Yace summa tarahumu ala tabi'ina, a nemi rahaman Allah, a nema matabi'ai rahamar Allah. Idan aka kira wani sunan wani magabaci ka ce rahimahullah, Allah ya mishi rahama. Wala a'imma, da shugabannin addini, wa salafi salihin, Da magabata na ƙwarai. Da ya faɗi haka, sai shi da kansa ya fara nema musu rahama ɗin, sai ya ce rahmatullahi alaihim, rahmatullahi alaihim, rahamar Allah ta tabbata gare su. Kaga kenan ya mana misali saboda mu ma mu koyi da shi. Summa mina sunna, sa'an nan yana daga tsarin sunna tarkun ra'ayi, a yi watsi da ra'ayi game da al'amarin addini. Ka daina tunanin kana da wani ra'ayi a musulunci, baka da shi, an riga an gama komi, sai dai ka bi. Aini ina da basira, baka da wata basira, sai dai ka bi manzon Allah. Ba kuma abin da zaka gani, babu. Tarkun ra'ayi, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Amma idan ka ga mutum ya so auna addini da hankali, to babu shakka ya bi tafarkin sunna. Summa tarkin ra'ayi wal qiyas fi dini, a bar ra'ayi, a bar kwatance game da addinin Allah. Wa tarkul jidali, a bar jayayya, wal husumati, a bar rikici. Duk abin da zai zama jayayya na addini a bar shi. Duk littafan aƙida in ka duba haka zaka gani. Littafan aƙida ana raba mu da jayayya gaba ɗaya, ba daidai ba ne, saboda ita shari'a a hannun Allah take. Da ka yi jayayya da baka yi jayayya ba, in Allah ya nufi mutum zai shiryu, zai shiryu. Don haka ita jayayya bata cika haifar da alkhairi ba. Wa tarku mufatahati alqadariyyati. An yi kuskure wajen wasali. Wa tarku mufatahati alqadariyya, da barin fara muhawara, jayayya da masu ƙin kaddara. Karka yadda ka yi jayayya da mutumin da yake inkari game da kaddaran Allah. Wa ashabil kalam, da ma'abota shishigi ma ilimin gaibi. Masu shishigi ga ilimin gaibi su ake kira ashabul kalam. Su ne waɗanda suke iya tattauna al'amarin da ya shafi Allah shi kansa. Za a tattauna abin da ya shafi Allah ko mala'ika ko abin da ya shafi ilimin gaibi, kwanciyan kabari da abin da ya shafi kiyama. To duk mutumin da yake inkarin waɗannan, kar ma ka yi muhawara da shi. Shi ne ce wa tarkun nazari fi kutubil kalami, da barin nazari, da barin leƙawa littafan philosophers, su ne ahlul kalami, masu shishigi ga abin da ya shafi gaibi. Musulmi an hana shi ya kutsa abin da ya shafi ilimin philosophy kowane iri. Wa kutubin nujum, da kuma littafan da suka shafi ilimin taurari. Malaman suna kyama, ba daidai ba ne ka ringa karantawa. Sai ce fa hadhihi sunna, wannan ita ce sunna allati ijtama'at alaiha al-a'imma, wannan ita ce sunnar da malamai kaf sun yi ittifaki a kanta, sun haɗu a kanta. Wannan sunnar kuma ya ce wa hiya ma'khuzatun an rasulillah, an karɓo ta ne daga manzon Allah. Duk waɗannan abubuwa da kaga an jera ba wai ra'ayi ba ne, an ɗauko ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam bi amrillahi tabaraka wa ta'ala, kuma ya samu umarnin Allah mai albarka da ɗaukaka. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratu Ali Imran, kuma yana suratu Muhammad har yanzu. Suratu Ali Imran aya ta 132 ya ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Nan kuma ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah. Wa qala, kuma Allah maɗaukaki faɗa a suratul Nisa'i aya ta 80, man yuti'ir rasul faqad ata Allah, wanda ya bi manzo to haƙiƙa ya bi Allah. Allah ka samu iya bin shi. Wanda yana suratu Muhammad aya ta 33. A suratul Hashiri aya ta 7 ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu, abin da manzo ya baku ku karɓa. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku hannu. Fa amara Allahu azza wa jalla bil balagi, sai Allah ya yi umarni annabi ya isar da saƙon. Faƙala, sai ya ce masa a suratul Ma'ida aya ta 67, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya kai manzo ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Allah.
Fa balaga Rasulullahi risalata, sai manzon Allah ya isar da saƙon. Babu shakka duk sahabbai sun ba da wannan shaida, manzon Allah ya isar da saƙo. Ai shi yasa kaga Allah ya saukar da ayan nan, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addini. Inda annabi ya rage ba da a saukar ba. Allah ya ce an cika muku addini, kaga annabi ya isar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da'a ila Allah, annabi ya yi kira zuwa ga Allah azza wa jalla bil kitabi was sunna, ya yi kira da littafi, ya yi kira da sunna. Fa amara nasa bittiba'i sahaba, ya yi wa mutane umarni su bi sahabbai al'alimi na billahi, waɗanda su ne masana Allah. Sahabbai su ne masana Allah. Wa ulil amri min ulama min ba'dihim, da kuma ma'abota al'amari na shugabanci daga cikin malamai waɗanda suka zo a bayan sahabbai. Ta ina muka samu wannan umarni? Ta ina za mu samu Allah ya ce a bi sahabbai? Sai ya ce ai wannan ya zo a Suratul Nisa'i aya ta 59, liqaulillahi azza wa jalla, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah, wa ulil amri minkum, ku bi shugabanni daga cikin ku. Kaga magana ta kare, an samu sahabbai sun shigo. Domin idan ana cewa minkum minkum, sahabbai ne, ba mu ba. Mu muna zuwa ne a bayan sahabbai. Saboda haka sai ya ce tunda Allah ya yi umarni a bi Allah, a bi manzo, a bi shugabanni daga cikin sahabbai, to kaga an samu umarnin a yi riko da tafarkin sahabban manzon Allah. Shine ce fa afdalul ulama ba'da rasulillah, malamin da ya fi daraja baya ga manzon Allah, min ulil amri, daga cikin shugabanni, shine Abubakarin, Allah ya kara masa yarda. Allah ne ce wa ulil amri minkum. Idan kana fassara ulul amri, waye shugaban farko na musulmi? Shine Sayyidina Abubakar. Allah ya ce a bisu, sai ya tabbata kuma Sayyidina Abubakar shine shugaba na farko. Kaga kenan inda za ka yi aiki da wannan aya, to dole ne ka bi Sayyiduna Abubakar As-Siddiq. Ya ce summa Umar, summa Umaru, sai Sayyiduna Umar, summa Usmanu, sa'annan Sayyiduna Usman, summa Aliyun, sa'annan Sayyiduna Ali radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Yace summa al-akabiru, sai manya, fal akabiru, sai kuma wasu manya din, min al-asharati. Da farko dai sai a ɗauko mutane 10, su ne waɗanda annabi ya musu albishi da samun gidan aljanna. Kaga matakin farko su ne khulafa'ur rashiduna, Sayyidina Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, suna shiga ƙarƙashin ulul amri minku. Mataki na biyu su ne al'asharatul mubashshari na biljannati, mutane 10 waɗanda annabi ya musu albishir da samun aljanna, wanda an samu hadisin sahabbai mutum biyu, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'id ibn Zaidin, wannan duk suna cikinsu. Waɗannan suka ruwaito hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mutum 10 a lokaci ɗaya. Ba wai iyakan sahabbai da annabi ya musu albishir za su shiga aljanna su ne 10 ba, amma abin da ya sa ake daraja waɗannan saboda annabi ya haɗa su a wuri guda a lokaci ɗaya a kalma guda. Manzon Allah ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubair bin al-Awwam fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail fil janna, wa Abu Ubaidah bin al-Jarrah fil janna. Manzon Allah ya ƙirga su su 10. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3747, da Sahihul Jami'i Sagir da na hadisi na 50, da kuma hadisi na 3905. Duk malaman suna sun yarda wannan hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad. Babu shakka manzon Allah ya ƙirga su su 10 kafin ya rasu. Saboda haka yasa zamanin Sayyidina Umar da ya ba da damar a yi zaɓen shugabanni, ya ce to kar su wuce wannan 10. Idan manzon Allah zai ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, gab da mutuwarsa, To babu shakka ba shaida da ta wuce wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka samu littafin Tarihul Khulafa, akwai wani littafi guda ɗaya wanda al-Imam Suyuti ya rubuta game da tarihin halifofi. Yayi wanda da littafin yayi girma gaskiya da amore shi ƙwarai. Littafi ne guda, shafi na 44. Ya ce akwai malamin da ake kiransa Abu Mansur Abdulkahir bin Tahir al-Baghdadi, shekararsa 1014 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Wannan malami Abu Mansur Abdulkahir ya kawo ijma'u ahli sunna, duk malaman sunna sun yi ijma'i ala anna afdalan nasi ba'da rasulillah, bayan manzon Allah babu wani mutum wanda ya fi daraja min Abi Bakar, babu shi. Baya ga manzon Allah babu wani ɗan adam wanda darajarsa ta kai ta Sayyiduna Abubakar. Summa Umar, sai Sayyiduna Umar, summa Usman, sai Sayyiduna Usman, summa Ali, sai Sayyiduna Ali, summa sa'irul ashara. Da an gama da hudun nan, to sauran mutum 10 ɗin, mutane shida da suke cikin goman nan su ne suke biyo baya. Idan an gama da sufa, summa baqi ahlu Badar, sai a ce to daga sahabbai waye wanda ya tafi yaƙin Badar? Kaga matakin farko su ne al-khulafa'ur rashidun, na biyu ragowar al-asharatul mubashshara, na uku su ne ahlu badrin, waɗanda sun samu damar halattan yaƙin Badar. Me yasa aka ce su ne mataki na gaba? Saboda Allah da kansa ya ce ma annabi ya gaya ma wanda duk ya tafi yaƙin Badar daga yau ya yi abin da ya ga dama, don ku Allah ya gafarta mishi. Kuma annabi ya faɗa musu, amma ka lura ba su saki jiki sun yi abin da suka ga daman ba. Kowa tsoro yake, anya kuwa kada ya ɓata kafin ya mutu. Kaga in a yanzu ne aka ce yi abin da ka ga dama ɗan aljanna ne, a shikenan sai inda mutum ya tsaya. Bayan waɗanda suka yi yaƙin Badar, sun mabaƙi ahli Uhudin, sai a ce to ina waɗanda suka yi yaƙin Uhudu? Su ne mataki na gaba. Sun ahlul bai'a, bayan sufa sai a ce to ina waɗanda suka tafi Makka da manzon Allah a lokacin da aka yi mubaya'a, su ita ce ake kira bi'atur Ridwan. Lokacin da aka tafi Makka, mutanen Makka suka hana manzon Allah shiga gari yayi umra, suka riƙe Sayyidina Usman, manzon Allah ya kira aka yi mubaya'a wanda Allah ya magana a kansu. To wannan suna da daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. To ya ce to idan ka bi waɗannan matakai, thumma baqi sahaba, to sai sauran sahabbai su zo baya. Saboda haka in ka dubi darajar Sayyidina Abubakar ta wuce tunanin ɗan adam, ta wuce tunanin ɗan adam. Wannan ya zo cikin Kitabul Furqan na Ibn Taymiyyah, shafi na 71. Ya ce idan kana maganar waliyan Allah, innal auliya garul anbiya, banda annabawa, don annabawa su ne matakin farko na waliyai. Ya ce to banda su, afdaluhum hum a'zamu ma'arifa bima ja'a bihi rasul wa atba'an lahu. Babu shakka waliyan Allah matakin farko su ne annabawa. Don in ka ce waliyi makusancin Allah, ai babu wanda ya kusanci Allah kamar annabin Allah. To idan aka ce Annabi Muhammad shine na ƙarshe daga cikin annabawa, kaga matakin walittaka na annabawa ya ƙare. To tun da ya ƙare, sai mu dubi mataki na biyu na waliyan Allah. Waye waliyi da ya fi kowa? Sai ce yadda za ka gane, wanda ya fi samun ilimi a wajen manzon Allah, wanda ya fi biyayya ga manzon Allah. Wala ajdara bi hataini sifataini, sifofi guda biyu ɗin nan, a'zamu ma'arifa bima ja'a bihi rasulullah, wa yafi kowa sanin abin da annabi ya kawo, wa yafi kowa biyayya ga abin da annabi ya kawo. Waɗannan matakai guda biyu ta nan za mu gane waliyin da yafi kowa. Sai ce to in ka dubi tarihi karkab, babu wanda ya dace da waɗannan siffofi mina shaikhaini in ban da dattawa guda biyu, Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Fa innahuma akmalu ma'arifa, In kana maganar wa ya fi sanin abin da annabi ya kawo, wallahi babu kama Abubakar da Umar. Fakana wa a'zamu atba'an lahu, kuma babu wanda ya fi biyayya ga manzon Allah fiye da sayyidina Abubakar da Umar. Fahuma afdalu awliya illa. Saboda haka yasa Ahlus sunna sai suka ce waliyin Allah mafi daraja shine manzon Allah. Idan ana maganar annabawa to ba a kawo sahabbai, amma banda annabawa babu waliyin Allah da ya fi sayyiduna Abubakar, babu shi. Saboda ai kusantar Allah tana kasancewa ne ta kusantar manzon Allah. Babu wanda ya kusanci manzon Allah kamar sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Afdalu awliya illahi fi hadhihi al-umma. Saboda haka al'ummar annabi babu waliyin Allah da darajarsa ta kai ta sayyidina Abubakar da Umar, allati hiya afdalul umma. Kuma in ka dubi abin da Allah ya faɗa, kuntum khaira ummatin, shi yasa sai Ahlus sunna suka ce matakin farko su ne manzannin Allah, na biyu annabawa. In ka cire biyun nan babu ɗan adam da ya kai sayyidina Abubakar, babu shi. Saboda dama al'ummar annabi ita ce tafi kowace al'umma, kuntum khaira ummatin. In aka dubi al'ummar annabi kuwa babu kamar sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Fakana al-afdalu min al-umami jami'an. Saboda haka Ibnu Taymiyya sai ya ce idan ka ɗauki Abubakar da Umar, duk al'ummomin annabawa karkab sun fi su daraja, ba ma na manzon Allah kaɗai ba. To bayan sufa yalihuma as-samaniyatul mubashsharuna bil janna, sai sauran mutane takwas ɗin nan waɗanda annabi ya haɗa su a hadisi guda ya musu albishi da samun aljanna: Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Az-Zubair bin Al-Awwam, Talhat bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida bin Al-Jarrah, akwai Sa'ad bin Abi Waqas, sannan akwai Sa'id bin Zaidin Al-Qurashi. Bayan wannan mataki ya ce wa baki sahaba ridwanullahi alaihim, sai kuma sauran sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Malamin ya ce wa gairihim min sahaba, ba kuma waɗannan mutane 10 kaɗai ba, har ma wasunsu daga cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhina abana rasulullah, waɗanda manzon Allah ya bayyana fada'ilihim, abana fada'ilihim, waɗanda manzon Allah ya bayyana falalarsu. Wato duk wani sahabi da manzon Allah ya bayyana falalarsa, to wajibi ne ka girmama shi. Wa amara bil iktida'i bihim, kuma manzon Allah ya yi umarni a yi koyi da shi. To sai ba da misali. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqtadu billazaini min ba'di, ku yi koyi da mutane biyu a bayana, Abi Bakarin wa Umara, da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Kaga an samu umarnin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi koyi da mutane biyu, billazaini min ba'di, mutane biyun nan da za su zo a bayana. Kaga wannan kamar mu'ujiza ce. Manzon Allah ya sani za su yi shugabanci, manzon Allah ya ce ku yi koyi da su. Shi yasa kaji ake kiran su halifofi, saboda tafarkin su irin na manzon Allah ne, mulkin su ba irin na yanzu ba ne, shugabancin su shugabanci ne irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Malaman hadisi da yawa sun inganta wannan hadisi cewa annabi ya yi umarni a yi koyi da Sayyidina Abubakar da kuma Umar a bayan tafiyarsa. Ya zo ta hadisin mutane huɗu. Da farko akwai Abdullahi bin Mas'ud, ya ruwaito hadisin anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, iktadu bil ladaini min ba'di min ashabi. Wannan lafazin Abdullahi bin Mas'ud, Abi Bakarin wa Umara.
Manzon Allah ya ce ku yi koyi da mutane biyu da za su zo a bayana daga cikin sahabbaina. Sai annabi ya kira sunayensu ya ce Abubakar da Umar. Wannan hadisin Abdullah bin Mas'ud. Mutum na biyu shine Huzaifa. Shi ma Huzaifa ya ba da labari hadisinsa. Qala Rasulullah, manzon Allah ya ce iktadu bil lazaini min ba'di Abi Bakarin wa Umara, Abi Bakarin wa Umara. Wanda shine hadisin da mai littafin na ya kawo a littafinsa, riwaya ta Huzaifa, Allah ya kara masa yarda. Mutum na uku shine Anas bin Malik, shi ma ya rawaito wannan hadisin. A hadisinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu bil lazaini min ba'di Abi Bakarin wa Umara. Wata riwaya yake cewa iktadu bil ladaini min ba'di Aba Bakarin wa Umara, wanda duk lafazin ya zo cikin hadisin manzon Allah. Sai mutum na ƙarshe shine Abu Darda'i, shi ma ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Annabi ya ce iktadu bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da mutane biyu da za su zo a baya da Abi Bakarin wa Umara, fa innahuma hablullahi al-mamdud, igiyar Allah ce da aka miƙar ma duniya, in ka riƙe ta ka riƙe Allah. Wannan riwaya ta Abu Darda ita ce take da rauni, zaka ganta a Silsilatu Da'ifa hadisi na 1060, amma duk sauran riwayoyin sun inganta daga manzon Allah. Hadisin Abdullah ibn Mas'ud, hadisin Huzaifa, hadisin Anas bin Malik, zaka ga takrijin Silsilatu Sahiha hadisi na 1233. Babu shakka sahabbai sun sani, sun san wannan wasiyar ta annabi. Saboda haka yasa akwai Suwaidu bin Gafla wanda muka yi magana a kansa. Suwaidu bin Gafla ɗin nan babban sahabi, babban tabi'i ne. Ana cewa kiris ya rage a sashi a cikin sahabban annabi Muhammad, saboda bai taba ganin manzon Allah ba, amma dai musulmi ne tun annabi yana da rai. Babban malami ne. Ya ba da labari zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya ce marartu bi nafarin mina shi'a, na wuce wasu jama'a masoyan Sayyiduna Ali. Wannan ya auku ne a zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana shugabanci. Wa hum yaquluna, lokacin da na wuce na taras suna cewa Abubakar da Umar wayan taqisuna huma, suna ta aibanta su, suna aibanta Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Wannan shi yake nuna maka cewa aibanta Sayyidina Abubakar da Umar ya daɗe tun zamanin Sayyidina Ali ma yana da rai aka fara. To da ya ji haka, da ya ji ana kushe ma Sayyidina Abubakar da Umar, Suwaidu bin Gafla ya ce fadakaltu ala Ali, sai na shiga wajen Sayyiduna Ali bin Abi Talib da yake shine shugaba a lokacin. Da na shiga fakultu, sai na ce ya amiral muminin, ya shugaban muminai, inni marartu bi nafarin min ashabika, na wuce wasu mutane kuma na tabbatar jama'anka ne, jama'anka ne, makusantanka ne, sahabbanka ne. Wa hum yadhkuruna Ababakarin wa Umar, na ji suna ambatar Sayyiduna Abubakar da kuma Umar. Ambaton da na ji suna musu bigairin lazi huma min hazihi ahlan lahu, kalmar da na ji suna faɗa ba kalma ce da ta dace da sayyidina Abubakar da Umar ba. Sai ya ce falaula annahum yarawna annaka tudmiru ala misli ma takallamu bihi majtara'u ala zalika. Abinda nake fahimta, in ba dan sun san kai ma ka ɓoye wani abu na ƙiyayya ga Abubakar da Umar ba, da ba za su yi ƙarfin hali a ce suna kushe masa na Abubakar da Umar ba. Suwaidu bin Gafla yake ga masa na Ali. Faƙala Aliyu, sai Sayyidina Ali ya ce a'udhu billah, ina neman tsarin Allah, an udmira lahuma, a ce na ɓoye wani abu a zuciyata ga Sayyidina Abubakar da Umar, illa alladhi atamanna alaihi almudi, in ma akwai abin da na ɓoye, wallahi fata ne Allah ya sa in mutu akan tafarkin su, in ji Sayyidina Ali. Idan ma akwai abin da na ɓoye a zuciya wanda ɗan adam bai gani, ya ce to fata ne kawai nake Allah ka sa in mutu akan tafarkin Abubakar da Umar. Sayyidina Ali ya ce la'anallahu man admara lahuma illa al-Hasan al-Jamili. Sayyidina Ali ya ce Allah ka la'anci don mutumin da ya ɓoye wani abu na yabo ga Sayyidina Abubakar da Umar, matuƙar wannan yabo ba na ƙwarai ba ne. Sai ya ce akhawa Rasulallah, mutane da suka zama 'yan uwan manzon Allah, wa sahibahu kuma sahabban manzon Allah, wa wazirahu kuma mataimakan manzon Allah. Sayyidina Ali ya ce rahmatullahi alaihima, Allah ka musu rahama. Sayyidina Ali yana gama faɗa, sun mana haba Suwaidu bin Gafla ya ce sai ya tashi. Da ya tashi dami al'aini, idansa na ta zubar da hawaye, ya biki yana kuka, wa huwa qabidun ala lihiyatihi, ya kama gemunsa, kuma gemun a lokacin fari kan ne furfura. Hatta sa'idal minbara, sai ya shiga masallaci ya hau minbari. Jalas fa jalasa alai, ya zauna akan minbari mutamakkina, ya samu nutsuwa. To dama bisa ka'ida idan shugaba ya shigo masallaci ya hau minbari, to ba sai an gaya maka ba, ana buƙatar jama'a su zo, akwai magana. Yanzuru fiha wa hiya bayda'u. Sayyidina Ali ya kama gemunsa bai sake ba, kuka yake, hawa yana ta zuba, har sai da mutane suka haɗu, hatta ma'alahun nasu, mutane sun cika masallaci. Fatashahada bi khutbatin mujaza baliga. Suwaid bin Gafla ya ce sai Sayyidina Ali yayi huduba, wannan hudubar mai tasiri kuma takaitacciya, hudubar ba ta da tsayi. Sun makala sai ya ce ala ku sani, ma balu aqwamin yadhkuruna sayyidai quraishin, har ya ta yaya za a samu mutane su riƙa ambatan shugabannin Quraishawa wa abawayin muslimin, su riƙa ambatan iyayen musulmai, bima ana anhu mutanazzihun, abin da ni na tsarkaka gare shi, ban yadda da shi ba. Wa mimma yaquluna bari'un, kuma duk abin da suka faɗa na barranta gare shi. Wa alama qalu mu'aqibun, kuma daga yau duk mutumin da ya faɗi irin wannan to sai na hore shi. Sai ya ce la wallazi falaqal habbata wa barra'an nasma, ina muku rantsuwa da wanda yake tsaga ƙwayar hatsi har ma ta tsiro, shine Allah. Ina muku rantsuwa da wanda ke shirya halittar, wato halitta a cikin mahaifa. La yuhibbuhuma illa mu'minun taqiyyun, babu mai son Abubakar da Umar sai mumini mai kiyaye dokokin Allah. Wala yubghiduhuma illa fajirun radi'un, babu wanda zai ki sayyidina Abubakar da Umar sai mutumin banza wanda ba shi da aqida ƙwarai. Sai yayi bayani ya ce sahiba Rasulullah, kar ku manta sayyidina Abubakar da Umar sahabbai ne na manzon Allah, sun zauna da annabi Allah sidqi wal wafa'i, akan gaskiya da cika amana. Ya amurani wa yanhayani, su ba da umarni su hana. Wa ma ya khafani fi ma yasna'ani, ba su tsoron abin da suke aikatawa. Ra'a rasulullahi shay'an la yara rasulullahi ka ra'ayihima, duk abin da annabi ya faɗa zaka samu ya dace da nasu. Wala yuhibbu li hubbihima hubba, babu wani abin da zaka samu annabi yana so face waɗannan mutane biyu suna son shi. Famabaya ala zalika, har dai annabi ya rasu suna kan wannan hali. Wa rasulullahi anhuma radin, manzon Allah ya bar duniya yana yarda da sayyidina Abubakar da Umar. Wal muslimuna radun, manzon Allah ya rasu musulmai suna yarda da sayyidina Abubakar da Umar. Sai ya ba da misali, ya ce musu amarahu rasulullahi ala salatil mu'mini, manzon Allah da rashin lafiya ya yi tsanani sai ya ce sayyidina Abubakar shine liman. Salla bihim Abubakarin fi hayatin nabi, sayyidina Abubakar ya zama liman, annabi yana da rai sai da ya yi sallah tis'ata ayyamin, kwana tara. Kwana tara musulmai ba su da liman in ban da sayyidina Abubakar, in ji Sayyidina Ali. Idan ana maganar wanda ya dace ya zama shugaba, ai ba sai an gaya maka ba. Manzon Allah ya ayyana ya ce wane ya ba da sallah, yana kwance cutar ajali sai da ya samu kwanaki 9 Sayyidina Abubakar shi yake ba da sallah. Ya ce falamma qubida nabiyyu, a lokacin da Allah ya karɓi ran annabi, wallahu muslimun, sai musulmai suka shugabantar da shi. Wannan duk magana Sayyidina Ali ce, kuma wallahi gaskiya ne. Musulmai suka shugabantar da shi. Wa fawwadu ilaihi zakata, aka ba shi damar karɓan zakka. Wa kana lidhalika wa a'tuhu al-bai'ata ta'i'in, musulmai sun ba wa sayyidina Abubakar mubaya'a da zaɓin kansu, ba tilasta su aka yi ba. Yace ana awwalu man asarra zalika, ni ne mutum na farko wanda na tabbatar da mubaya'a ta min bani Abdul Muttalib, inji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yace wa kana lidhalika karihan, kuma lokacin da aka yi sayyidina Abubakar mubaya'a ɗin nan baya ma so. Wadda law anna ahadana kafahu zalika, yana fatar ina ma a ce wani daga cikinmu shine wanda zai karɓi shugabancin nan, bai so. Sai ya ce wa kana khaira man baqiya, idan ana batun waɗanda suka saura ba kamar shi. Ar'afuhu ra'afa, in kana neman mai tausayi babu kamar sayyidina Abubakar. Wa atammahu wari'a, in kana neman mai tsoron Allah babu kamar sayyidina Abubakar. Wa aqdamuhum sinna, in kana neman wanda ya fi dattako yawan shekaru, idan ta yawan shekaru ake zaɓen shugaba, da sayyidina Abubakar shine ya fi kowa. Wa islaman, in kana neman wanda ya fi daɗewa a musulunci, sayyidina Abubakar ya fi kowa. Duk wannan Sayyidina Ali yake ƙirga ma mutanen da ke masallaci a Kufa. Sai ya ce musu shabbahahu rasulu bi Mika'il, kar ku manta manzon Allah ya kamanta Abubakar da mala'ika Mika'ilu. Me yasa? Sai ya ce ra'afatan wa rahma, saboda tausayi da jin kai. Wa Ibrahim, kar ku manta manzon Allah ya kamanta Sayyidina Abubakar da Annabi Ibrahim. Manzon Allah ya kamanta Sayyidina Abubakar da Mika'il, ya kamanta Sayyidina Abubakar da Annabi Ibrahim. Me yasa aka kamanta shi da Annabi Ibrahim? Afwan wa waqara, saboda yafewa, saboda nutsuwa. Dan shi Annabi Ibrahim mutum ne mai yafewa. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Babu wanda halinsa ya dace da halin Annabi Ibrahim kamar Sayyidina Abubakar, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Fasara bi nasiratar rasul, sai aka yi sa'a, in ji Sayyidina Ali, shugabancin da Sayyidina Abubakar ya mana sai ya yi daidai da shugabancin manzon Allah. Falamma hadaratu wafatu, a lokacin da mutuwa ta zo ma Sayyidina Abubakar, wallal amra man ba'dahu Umara. Sayyidina Abubakar bai ba ma kowa zaɓi ba, ya ce Sayyidina Umar shine shugaba kawai, ba maganar zaɓi, saboda tsaye da amana. Wasta amaral musulmi na fi dalika, Sayyidina Abubakar ya ce duk musulmai su yadda. Shine Sayyidina Ali ya ce to ana aka dan samu saɓani. Faminhum man radiya, wani ya yarda da abin da Sayyidina Abubakar ya yi na zaɓen Sayyidina Umar ba tare da an nemi shawararsu ba. Wa minhum man kariha, wani kuma yaƙi. Sai ya ce wa kuntu ana fi man radiya, to ni ina cikin waɗanda sun yarda da zaɓin Sayyidina Abubakar, in ji Sayyidina Ali. Wato yana ƙoƙarin ya nuna musu cewar ba ta inda za a samu dalilin cewa Sayyidina Ali maƙiyin Sayyidina Abubakar da Umar ne, wanda yake gaya musu cikin huɗu ba. Ina cikin waɗanda sun yarda da hukuncin Sayyidina Abubakar. Sai ya ce falam yufariqi duniya, cikin ikon Allah Sayyidina Umar bai bar duniya ba hatta radiyahu man kana yakrahuhu, wanda ma bai so aka zaɓi Sayyidina Umar din ba sai da aka waye gari ya yarda. Saboda aka Sayyidina Umar bai bar duniya ba sai da ya zama dukkan sahabban manzon Allah kowannensu ya yarda babu mai cancanta da ya shugabanci a bayan Sayyidina Abubakar kamar Sayyidina Umar. Sai aka gane ashe ilimi ne na Sayyidina Abubakar, Allah ya kara mishi yarda. Shine cewa aqama al'amra, to shi ma Sayyidina Umar ya tsaye da shugabanci ala minhajin nabiyyi, akan tsarin Annabi Muhammad wa sahibihi, da kuma tsarin sahibin manzon Allah shine Sayyidina Abubakar. Yatba'u atharahuma, in ka dubi tarihinsa zaka ga Ƙoƙari yake yana bin gurbin manzon Allah da gurbin Sayyidina Abubakar. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya dinga yi. Ya ce yanda Sayyidina Umar yake ta bin gurbin manzon Allah da gurbin Sayyidina Abubakar, kattiba'il fasil ummahu, kamar yanda ɗan dabba, kamar yanda ɗan taguwa na raƙumi yake bin uwarsa. Yanda ka san ɗan dabba yake bin uwarsa, haka Sayyidina Umar yake neman ya samu hujjar manzon Allah da kuma Sayyidina Abubakar. Da an ce masa ga abin da annabi ya ce, to shikenan, shine tafarkinsa. Wa kana ya ce wa kana rafiqan, Sayyidina Umar ya kasance mai tausasawa, rahiman, mai jin kai, amma bil mu'minin, ga mu'minai. Wa nasiran, Sayyidina Umar ya kasance mai taimako lil mazlumi, ga waɗanda aka cuce su, alal halikina, akan halakakku. Duk wanda aka cuce shi, idan ya kawo ƙara ga Sayyidina Umar, to zai kwato mar haƙƙi. La ta'khudhuhu fi dhalika lawmatu la'im. Sayyidina Umar wajen kwato haƙƙi bai damu da zargin mai zargi ba. A azzallahu bi islamihi. Kar ku manta, musulunci ya ɗaukaka saboda kawai musulunta Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana musulunta, musulunci ya ƙara samun buwaya akan buwayarsa ta da. Waja'ala hijratahu lid-dini qiwama. Allah ya sanya hijirar Sayyidina Umar ta zama ƙarfafawa ga addinin musulunci. Alqallahu lahu fi qulubil munafiqina rahba. Babu mutumin da Allah ya jefa tsoro a zukatan munafikai game da shi fiye da Sayyidina Umar. Munafikai na tsoronsa. Wa fi qulubil mu'minina rahma. Kuma babu mutumin da aka jefa tausayi da jin kai a zukatan muminai game da shi fiye da Sayyidina Umar. To sai nan ma Sayyidina Ali ya ce shabbahahu rasulu bi Jibrila. Manzon Allah ya kamanta Sayyidina Umar da mala'ika Jibrilu. Me yasa aka kamanta Sayyidina Umar da mala'ika Jibrilu? Fazzan galizan alal a'da'i, mutum ne mai tsanani, mai kaushin hali, amma ga makiya Allah. Wa bi Nuhin alaihi salam, sannan annabi ya kamanta Sayyidina Umar da annabi Nuhu. Me yasa aka kamanta shi da annabi Nuhu? Hatifan halikan mugtaban alal kuffari, babu mai kufula, babu mai tunzura, babu mai fushi da kafirai cikin annabawan Allah kamar annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka sai halayensu suka zo iri ɗaya. Shine sai ya ce abbarra'u atharu indahu min as-sarra'i ala ma'asiyatillah. Sayyidina Umar da kuke ji mutum ne wanda ya cutu ya fi a ce ya ji daɗi in dai ta wajen sabon Allah ne. In dai akan sabon Allah ne, gwanda ya cutu akan ya ji daɗi a saba ma Allah. Famallakun bi mislihima, shine bayan ya gama sai ya ce to ina so ku gaya min waɗanda suka kai mutum biyu ɗin nan, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Rahmatallahi alaihima. Nan take Sayyidina Ali ya ce Allah ka ƙara musu rahama. Wa razaqana al-mudhi ala sabilihima. Sayyidina Ali ya ce Allah muna roƙonka ka mana arziki mu bar duniya mu yi shugabanci akan tafarkin mutum biyu ɗin nan. Fa inna la nablugu mablagahum, mun san duk iya ƙoƙarin mu shugabancin mu ba zai irin nasu ba, illa bittiba'i atharihima, in ma muna son namu yayi kyau to dole sai mun bi gurbin su. Faman ahabbani, wanda ya so ni, falyuhibbuhuma, to dole ya so su. Wa man lam yuhibbuhuma, wa man lam yuhibbuhuma, wanda kuwa baya san Abubakar da Umar, faqad abgabani, to ya ƙi ni kenan. Yace wa ana minhu bari'un, kuma ni babu ruwana da shi. Wannan fa huɗu ba ce ta Sayyidina Ali, kuma akwai sauran ta ma da yake yana da tsawo, zan dakata haka. In ka dubi Talbis Iblis na Ibnul Jauzi, in ka dubi Talbis Iblis na Ibnul Jauzi zaka gani yana shafi na 100 ya kawo shi. Haka na littafan sunna da dama, abu ne wanda ya tabbata a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Mu ci gaba, sai ya kawo hadisi na 129. Wa qala alaihi salam, ya ce kuma manzon Allah ya ce ashabi kan nujumi, sahabbaina kaman taurari ne, bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum, da kowanne cikinsu kuka yi koyi to za ku shiryu.
Sahabbai na kaman taurari ne, da kowannen su kuka koyi za ku shiryu. Wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba. Wannan shine inda aka samu akasi cewa sahabban annabi kaman taurari ne. Akwai hadisin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ne yake cewa sa'altu rabbi an ikhtilafi ashabi min ba'di. Manzon Allah ya ce na tambayi Allah game da saɓani da za a samu na sahabbai a bayan na tafi. Fa'auha ilayya, sai Allah ya min wahayi, sai Allah ya ce ya Muhammad, inna ashabaka indi bi manzilatin nujum, ai sahabbanka ɗin nan a wajena suna matsayin taurari ne fis sama'i, yanda kaga taurari a sama to haka sahabban annabi suke a wajena. Ba'abuha aqwa min ba'd, wani tauraron ya fi wani ƙarfi ta wajen haske, to haka sahabbai suke, amma dai dukansu suna haske. Shi yasa ya ce wali kullin nurun, kowannensu yana da nashi haske. Faman akhadha bi shay'in mimma hum alai, duk wanda ya rikon wani abu daga cikin abin da sahabbai suka riƙe min ikhtilafihim, akan saɓani da suka yi na fahimta, fa huwa indi ala hudan, ni a wajena yana kan shari'a. Wannan ya taho a riwayar Razin bin Muawiya. Daga cikin malaman hadisi akwai littafinsa da ake kira Tajridu Sihah, kuma an samu hadisin ta riwayar Abdullah bin Umar da riwayar Abu Huraira da riwayar Ad-Dahhak bin Muzahim da kuma riwayar Jabir bin Abdullah al-Ansari. Amma duk hadisai da kaji an ce sahabban annabi kaman taurari ne, wannan hadisin bai inganta ba. Bal wasu malamai suna cewa ƙarya ce ma aka jingina ta ga manzon Allah, wanda zaka gani a silsilatu da'ifa daga hadisi na 58 zuwa hadisi na 62. Wannan hadisin bai inganta ba. Kuma akwai mutanen da suke amfani da wannan hadisi saboda su riƙe wani sahabi shi kaɗai su yi ta bin saban da sauran sahabbai. Shi yasa hadisin yake da aibu. Idan aka ce sahabbai na kaman taurari ne, duk wanda kuka riƙe za ku shiryu, to sai mutum ya ce ni na riƙe Sayyidina Ali, kaga ya aiki da hadisi ko? To hadisin bashi da asali kuma bai inganta daga manzon Allah ba. Mu ci gaba, ya ce fa akhadha rasulullahi sunnata min Allah. Manzon Allah ya karɓo sunna ne daga wajen Allah azza wa jalla. Wa akhadha sahabatu an rasulillah, sahabbai suka karɓo sunna daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha sahabatu an rasulillah wa akhadha tabi'una an sahaba, sai tabi'ai suka karɓo sunna daga wajen sahabbai. Shi manzon Allah ya karɓo sunna daga wajen Allah, sahabbai sun karɓi sunna daga wajen shi, tabi'ai suka karɓi sunna daga wajen sahabbai. Alladhina ashara ilaihim rasulullah, waɗanda manzon Allah ya mana ishara bil iktida'i bihim, cewa mu yi koyi da su. Thumma ashara sahabatu ila tabi'in, sa'annan sahabbai suka yi wa tabi'ai su ma ishara ba'dahum, tabi'ai da suka zo a bayan sahabbai, mislu misalin Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, sannan akwai Alqamatu bin Waqqas al-Laythi, sannan akwai Al-Aswad bin Yazid, wal Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq, jikan sayyiduna Abubakar, ana ce masa Al-Qasim. An samu a duniya yana cikin waɗanda sun fi kowa ilimi, Allah ya musu rahama. Da kuma Salim, shi kuma Salim jikan sayyiduna Umar, shi ma kuma aka samu a duniya yana cikin waɗanda sun fi kowa ilimi. Kaga jikan sayyidina Abubakar shine Alqasim bin Muhammad bin Abi Bakar Siddiq, Salim bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattabi, duk waɗannan tabi'ai ne. Ata'u bin Abi Rabah, Mujahid, al-Imam Qatada bin Jabar wa Sha'bi. Al-Imam Sha'bi shine Amir bin Sharahil, ga Umar bin Abdul Aziz wal Hasan al-Basri Ga Al-Hasan al-Basri, shi ma tabi'i ne. Ga Muhammad ibn Sirin, shi ma tabi'i ne. Waɗannan manyan tabi'ai duk sun karɓo ne daga wajen sahabban manzon Allah, sun karɓo sunna daga wajen sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace summa man ba'dahum, sannan waɗanda suka zo a bayan su, waɗanda suka zo a bayan waɗancan tabi'ai kenan. Idan aka ce tabi'i, wanda ya zamani da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce waɗanda suka zo baya, waɗanda ba su yi zamani da sahabbai ba. Waɗanda suka zo a bayansu kuma fa, sai ya ba da misali, ya ce Ayyuba Sakhtiyani. Kaga misali da Ayyuba Sakhtiyani, ya kawo misali da Yunus bin Ubaidin al-Abdi. Yunus bin Ubaidin al-Abdi yana daga cikin tabi'ai amma ƙanana. Waɗancan da ya ƙirga su ne manyan tabi'ai. Waɗannan da yake kawowa daga cikinsu akwai ƙananan tabi'ai, akwai waɗanda ma ba tabi'ai ba ne. Amma shi Yunus bin Ubaidin yana daga cikin ƙananan tabi'ai. Sannan akwai Sulaiman bin Tarkhan at-Taimi. Sulaiman bin Tarkhan at-Taimi. Yace akwai Ibn Aun. Ibn Aun shine Abdullah bin Aun al-Muzani. Yace sannan thumma mislu, sai aka samu kuma misali Malik bin Anas, al-Imam Malik, Az-Zuhri, al-Imam Az-Zuhri shine Muhammad bin Muslim, wal Auza'i, al-Imam al-Auza'i shine Abdurrahman bin Amrin, sannan Shu'batu bin al-Hajjaji. Sai ce thumma mislu, sannan aka samu wasu kuma misalin Yahya bin Sa'idin al-Ansari, sannan Hammadu bin Zaidin al-Azdi, da kuma Hammadu bin Salama al-Basri. Sai ce wa Abdullahi bin Mubarak, da kuma Abdullahi bin Mubarak, wal Fudailu bin Iyad, wa Sufyan bin Uyayna, da kuma Sufyan bin Uyayna. Yace summa mislu, sannan aka zo mataki na ƙasa, saboda matakin al-Imamu Malik ba ɗaya yake da matakin al-Imamu Shafi'i ba. Al-Imamu Shafi'i almajirin al-Imamu Malik ne, sai da ya fara karatu wajen al-Imamu Malik har ma ya haddace Muwaɗɗa, kafin nan daga baya da ya ilimi ya samu nashi mazhaba. Saboda haka yasa sai ya fara gabatar da matakin tabi'ut tabi'i na su ne matakin su sayyidina, matakin su al-Imamu Malik da su Sufyanu Sauri, al-Imamu Zuhri da su al-Auza'i. To da ya zo mataki na gaba fa sai ce mislu Abi Abdullah Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Kaga an zo ƙasa kenan. Al-Imamu Shafi'i mataki yana mataki na ƙasa da al-Imamu Malik. Abdurrahman, ya ce sai Abdurrahman bin Mahdi da kuma Waki'u bin Jarrahi. Duk da cewar Waki'u bin Jarrah yana daga cikin manyan malamai. Ya ce wa Ibnu Numairin. Ibnu Numairin sunansa Muhammad bin Abdullahi al-Hamdani. Sannan akwai Abu Nu'aym. Abu Nu'aym shine Ahmad bin Abdullahi al-Maharani. Akwai Al-Hasan bin Rabi'. Al-Hasan bin Rabi' wannan matakin kenan. Sai ce to summa man ba'dahum, sai aka sake dawowa ƙasa, waɗanda suka zo a bayan waɗancan. Wannan shine matakin al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Kaga mataki al-Imamu Malik, sannan ƙasa al-Imamu Shafi'i, sannan ƙasa al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Ya ce mislu Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahawayh. Sannan akwai Abu Mas'udin Razi da kuma Abu Hatimin Razi. Ya ce wa nuzara'ihim, da sa'o'insu, da sa'o'in waɗannan malamai waɗanda suka yi zamani lokaci guda. Ya ce mimman kana, wato da sa'o'in waɗannan malamai waɗanda suka kasance min ahli Shami, mutanen Sham, haka dai ko, wal Hijaz, da malamai da aka samu ta yankin Siriya da waɗanda aka samu a yankin Hijaz, wa Misra, da waɗanda aka samu ta yankin Misra, wa Khurasan wa Asbahan wal Madina, da malaman da aka same su ta yankin Madina. Sai ya ƙirga sunayensu, mislu Muhammad bin Asim, akwai Asiyadu bin Asim, akan ce masa Asidu bin Asim, akan ce Asiyad, Abdullahi bin Muhammad bin Nu'man. Sannan akwai Muhammad bin Nu'man.
Akwai Annuman bin Abdussalam. Sai ce rahmatullahi alaihim ajma'in, rahamar Allah ta tabbata gare su baki ɗaya. Thumma mallaqinahum, sai kuma waɗanda mu ma mun haɗu da su. Kaga kenan an gangaro zamanin wanda ya rubuta littafin, an kawo zamanin shi, waɗanda mun haɗu da su. Wa katabna anhumul ilma, mun rubuta ilimi daga wurinsu. Wal hadisa, mun ɗauki hadisi a wajensu. Was sunnata, mun karanta sunna a wajensu. Mislu, misalin Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad bin Hamza, ga kuma Abul Qasim at-Tabarani, ga Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Ja'far Abu Shaykhi, wa man kana fi usrihim, da waɗanda ya kasance suna zamani ɗaya da su, min ahlil hadisi, wato daga cikin malaman hadisi. Thumma baqiyatul waqti, sai ya ce to sai kuma ragowa na wannan zamani, ragowar mutanen ƙwarai na wannan zamani, ragowar mutanen ƙwarai na zamani shi kenan. Sai ya kira sunan malamin, shine Abu Abdullah Muhammad bin Ishaq bin Muhammad bin Yahya ibn Manda. Yana jinjina ma wannan malamin Ibn Manda alhafizu, mahaddacin hadisan manzon Allah. Ya ce rahimahullah, Allah madaukake ya masa rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.